الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yanzu da muke magana muna ƙarfe 1:53 na yammacin Talata, 21 ga watan Shawwal 1445, 30 ga watan 4, 2024. Wannan tattaunawa ce na mu gudu tare mu tsira tare akan wato wata da ake kira Jaruma Hausa da wani da ake kira wai shi Hausawi, ina tsammanin kuma ko ɗan Kaduna ne. To Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye da su. Dangane da roƙo da na yi ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, hafizahullahu, game da ya sassauto ya rungumi sulhi domin a samu sauƙin lamurra. To ya sa na samu martani ga waɗannan mutane guda biyu da su da mabiyansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sawwaƙa. Abu na farko shine, wannan tattaunawa zan saka ta wajajen gidaje guda uku, wato part part guda uku. Za mu ɗauke ta akwai part 1, part 2, har part 3. Saboda ba damar in zo in dunƙule magana a cikin minti 10, kuma idan na yi shi minti 30 zai zo ya ɗauki lokaci da yawa. Saboda haka zan ainihin taƙaita wannan magana a cikin wannan gaɓoɓi guda uku. Saboda haka kaset ɗin zai zama uku kenan. Komi yana son ƙarin bayani. Me yasa na karkata akan sulhi, wanda can da bana goyon bayan sulhin ɗin? To, na farko kafin ainihin mu je akan sulhi, akan me za a yi sulhi? Ko kuma me ya dawo a ce a yi sulhi, me ya jawo yin sulhi? Abin da ya jawo shine dai fitintunun da muke fuskanta a jihar Zamfara da kuma arewacin Najeriya baki ɗaya. A jihar Zamfara muna fama da matsaloli, kowa ya riga ya san su, na kashe-kashe da sace-sace da garkuwa da mutane wanda ba ta lissahuwa ba ta ƙirguwa. To, na kasa maganganun kamar kashi wato huɗu zuwa sama da haka. Na farko, su wa suke da laifi game da tabbatar wannan fitina da muke cikinta a jihar Zamfara da ainihin sauran yankunan arewa maso yamma? Na farko shine hukuma. Hukuma ita take tafi kowa laifi game da wannan matsala. Dalilin da ya sa muka sa hukuma a matsayin mai laifi ta farko, saboda kamar yadda Bahaushe yake cewa babba juji ne. Babu shakka ba dan da hukuma ta yi sakaci, ta yi biris da wa'innan 'yan ta'adda ba, to lallai ba yadda za a yi su yi ƙarfin da zai sa su kai har sun nemi su buwaya. Tuni da an yi maganin su. To amma hukumomi suka ɗauki abin, ai an tashi ɗaya rana a yi kaza, gashi nan wankin hula ya kai dare, ba wai yana neman ya kai dare ba, a'a, ya kai dare ma kawai. Allah ya sauwaƙa. Sannan waɗanda suke masu laifi na biyu su ne masu ɗaukar nauyin wannan ta'addancin na 'yan bindiga. Kamar yadda muka ji wani audio daga wani ɗan ta'adda, an tambaye shi me yasa ba kwa zuwa kudancin Najeriya ku yi irin wannan abu, ya ce to can suna da wasu manya suka ɗaure masu gindi ne, suna da wani ɗan siyasa babba da ya ɗaure masu gindi. To babu shakka jami'an tsaro sun tabbatar akwai sponsors, akwai masu ɗaukar nauyi waɗanda suke sponsoring ɗin wannan fitinar saboda wasu manufofi nasu Ko dai manuhohin siyasa, ko manuhohin neman kuɗi, ko manuhohin magana batun ma'adinai da muke da su, ko wasu manuhohin daban, ko kuma an saye su, ƙasashe maƙiya sun saye su don su zo su haddasa wannan fitina, su su samu su biya da buƙatocinsu. Kada Allah ya biya musu da buƙatarsu, Allah ya rusa buƙatarsu. Wannan su ne masu laifi na biyu. Masu laifi na uku su ne su kansu ɓarayin da suna da kishin ƙasa, suna son ƙasarsu, suna son 'yan uwansu da suka tashi a cikinsu, kuma sun rungumi addininsu da ya haramta musu cin haram, da babu dalilin zai sa su ainihin mai da hankali ga irin wannan ta'asa da zubar da mutuncin Fulani da ƙasƙantar da zuriyar Fulani da walakanta su, da har wani mai ɗoyin baki da wata mai ɗoyin baki ta buɗe baki ta wa Fulani wata mummunan kalma da bata dace da su ba. Kuma abin har ya wuce ma ba magana ɓarayi ba, a'a, gaba ɗaya Bafulatani kawai wani azzalumi ne, wani walakantaccen mutum ne a cikin al'umma. To kaga wai an ce kuka ɗan kuka shi ke ja ma uwarsa jifa. Wannan kawai abin da ya faru kenan. Saboda haka su masu laifi ne, kuma su ne suka yi ma kowa laifi, domin in ba su yi ba wanda zai yi. Allah ya kiyaye, Allah ya shirya da su. Masu laifi na huɗu su ne 'yan sa kai. Wa'annan 'yan sa kai babu shakka sun zama sanadiyyar fitina ƙwarai gaske. Amma kullum ina ba 'yan sa kai uzuri, ba su fara sa kai ba sai da suka ga cewa hukuma ba ta iya wa waɗannan 'yan bindiga komai, sannan suka fara sa kai. Wannan ni dai abin da sani kenan, ban san abin da ban sani ba, zan faɗi abin da ban sani ba. Amma ni abin da sani, kafin a fara sa kai, a fara kashe-kashen mutane, a fara kashin Fulani, a fara waye, babu shakka an ɗan jinkirta sai da 'yan sa kai abin Hausawa suka ga cewa da sauran al'ummar gari, dan 'yan sa kan ba Hausawa kaɗai ba ne, akwai Fulani a ciki. Kafin su a naɗa wannan ƙungiya ta yi abin da ta yi, sai da gwamnati ta kasa gaskiya, tunda ya kai ga idan aka kore mutum shanu a jihar Zamfara, babu inda za ka kai, ba za ka kai a wajen hukuma ka ce ko 'yan sanda ko wajen gwamna ka kai, aikin banza ne. Sai dai ka je ka shimfiɗa tabarma da safe, a zo a yi maka jaje, a yi ma ta'aziyya kamar waninka ya mutu. A ba inda za ka je ko cigiya ma mutum ba, in mutum ma zai je cigiya sai dai idan yana da wata alaƙa da su 'yan bindiga, kamar yadda irin wannan alaƙoƙi wannan nan gaba za mu zo mu faɗe su. Wa'innan mutane da na ambata suna daga cikin masu laifi. Sannan sai kuma informers, su ne kashi na biyar masu laifi, waɗanda suke su ne wasiɗa, su ne sila tsakanin ɓarayin nan da ainihin al'umma. Su ne sila tsakanin ɓarayi da ainihin al'umma. Su suke gaya ɓarawo wane ya sai da sa, ko kuwa na da sa a ɗaure, hatta ma wanda ya turke san shi ya sa shi a cikin ɗaki ya kulle, to 'yan sa kai sun, abin nan, 'yan informers sun zo sun faɗa, an zo an kwashe wannan san, kuma an ɗauke ƙila ma mai sa ɗin. Wa'innan informers ɗin nan jama'a ne masu yawan gaske da suka shiga cikin wannan harkar. Kamar yadda wato na biyu, banda hukuma, an samu hannun mutane masu yawa waɗanda suka taimaka a wajen haɓaka wannan bala'i. Haka su ɓarayin an samu adadin mutane masu yawa. Sannan su wa'innan 'yan sa kan nan su ma an samu mutane masu yawan gaske a ciki. Sannan su wa'innan informers ɗin nan an samu masu yawa, al'umma da yawa, har da maza da mata, kai har da ma lokaci za ka ga jami'an tsaro ma su ma sun shiga cikin wannan tuhuma, har da sarakuna ma za ka ga wasu sun shiga cikin wannan tuhuma. To Allah dai tabaraka ta'ala ya ba mu mafita. Waɗannan su ne gungun masu laifi. Wannan su ne gungun masu laifi, su ainihin su biyar. Wa'innan su ne sanadiyar kashe muna jiha. Su suka kashe muna jiha, su suka kashe muna arewa. Muna roƙon Allah to Allah ya kare mu daga